Najeriya, hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta yi gagarumin kamen miyagun ƙwayoyi a wasu daga cikin yankuna da ke faɗin ƙasar. Wani kame na bazata shine wanda jami'an hukumar suka yi wa wani mutum wanda ya ɓoye hodar a cikin littattafan addini guda 20 akan hanyar sata zuwa Saudiya. An gano wannan kaya mai nauyin gram 500 ne a wani kamfanin jigilar kayayyaki da ke Legas. Wakilinmu na Legas ɗin, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Hukumar NDLEA ta hannun daraktan watsa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa, Femi Babafemi, ya faɗa BBC cewa jami'an hukumar suwa kullum suna sake ɗamara da gano sabbin hanyoyi da miyagun mutane ke safarar hodar Iblis zuwa ƙasashen Turai da Amurka da kuma a baya-bayan nan zuwa ƙasa mai tsarki Saudi Arabiya. Kame na baya-bayan nan shine wanda jami'an hukumar suka yi a dab da ana shirin ƙetarawa da hodar Iblis ɗin mai nauyin gram 500 zuwa ƙasar Saudi Arabiya. Mr. Femi Babafemi shine daraktan watsa labarai na hukumar NDLEA ta ƙasa.
Operatives of the National Drug Law Enforcement Agency have intercepted a shipment of cocaine concealed in 20 sets of religious books going to Saudi Arabia.
Wannan kame da jami'an hukumar NDLEA suka yi ya zo ne a ranar Talata 15 ga watan Afrilu, a lokacin da waɗanda ake zargin ke shirin ƙetarawa da miyagun ƙwayoyin zuwa Saudiya. An gano hodar Iblis kumshe fakiti 20 mai nauyin gram 500, kana aka daddakuna ta a shafukan littafin addini, yayin da wani kamfanin jigilar kayayyaki da ke Legas ke kan harmar taimakawa masu kayan.
At a different courier company in Lagos, our officers intercepted five parcels of loud.
A wani kamfanin jigilar kayayyaki na daban, jami'an NDLEA sun kama wata taba nau'in Loud sinki 5 mai nauyin kilogram 2 da gram 800, kuma wannan kaya ya fito ne daga ƙasar Amurka ne.
A Kano an kama wani matashi ɗan shekara 22 da ke sayarwa masu garkuwa da mutane kayan maye da suka hada da alluran maye bayan ya tashi daga Kano kan hanyarsa zuwa Katsina. Sai dai a jihar Edo kuma ta NDLEA ta lalata gonakin tabar wiwi na Sukutum, inda ta ƙwato tan 3.7. A jihar Bayelsa an gano sama da kilogiram 557.2 na tabar skunk da hodar methamphetamine mai nauyin kilogiram 5.6 da gram 29.8 na hodar Iblis, inda aka kama mutane huɗu a lokacin da jami'an NDLEA suka kai farmaki gidan ranar Laraba 16 ga watan Afrilu. Inda a Zaria aka kama ƙwayar tramadol har 31,950 a jihar Kaduna. A Kebbi, jami'an hukumar NDLEA da ke sintiri akan hanyar Wagudo a ranar Juma'a sun tare wata mota makare da buhunan gawayi daga Malabil, Jamhuriyar Benin. Binciken da aka yi wa motar ya kai ga gano tabar skunk mai nauyin kilogiram 97 da aka ɓoye a cikin buhunan gawayi. Yanzu haka ana tuhumar mutum uku. Ba za a iya misalta tasirin miyagun ƙwayoyi akan al'ummar Najeriya, musamman matasa ba. Bisa ƙididdigar da aka yi, shan muggan ƙwayoyi ya lalata makomar matasa marasa adadi a faɗin ƙasar. Sai dai kuma batun hukunci kan waɗanda aka samu da laifin safarar miyagun ƙwayoyi ya haifar da muhawara. Wasu sun kira da a yanke musu hukunci mai tsauri da suka hada da ɗaurin rai da rai ko ma hukuncin kisa, inda suka ba da misali da ƙasashe irin su China. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.